آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwana masu kallona da saurarona, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na tushen musulunci wanda ke zuwa muku daga gidan tibin Wisal Hausa. Kamar yadda nake maimaitawa koyaushe, manufar karatunmu, babban matashiyanmu, hikimar da Allah Ubangiji sa ya halicce mu, kuma hikimar shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Muna cikin bayanin akan sharɗin la ilaha illallah a ƙarƙashin tauhidi na uku, shine tauhidin kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta. Muna bayanin cewa sharaɗin la ilaha illallah na farko kafin ta amfane ka, ta shigar da kai aljanna, ta kiyaye jininka, shine zamanto ka san menene la ilaha illallah. Ba kurin faɗa kake da baki ba, ƙwaƙwalwarka ta fahimci karatunta, zuciyarka kuma ta fahimci manufarta. Wannan shine sharaɗi na farko. Wannan ya sa muka ci gaba da wani bayani dogo a wancan darasin kan yadda aka samu rikici wajen fahimtar la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah ita ce kalmar tauhidi, ita ce farko, ita ce ƙirji na kalmar tauhidi. Muhammadu Rasulullah cikamakinta ne. Wannan ba ta amfani ba in ba tare da wannan ba. To ma'anar la ilaha illallah shine a gamsu, a amince, a yarda da cewa shi kaɗai cancanci a bauta masa, shine mai sarautar, shine mai mallaka, shine kuma wanda za a bauta wa shi shi kaɗai. To amma masu jin cewa manzo Allah sallama kamar waziri ne na Allah, idan Allah ya hukunci manzo Allah zai iya tashin hukuncinsa ko makamancin wannan, to wannan ba daidai ba ne ba, ba haka la ilaha take nufi ba. Wanda yake da nan fahimtar ma bai fahimci me ma'anar la ilaha illallah ba, kuma yana kan hatsari mai tsanani kan ya zamanto wannan dan kwaɗa ko wannan dan kiɗin nasa ba zai buɗe mishi ƙofar la ilaha illallah ba, zai buɗe mishi ƙofar aljanna ba. Wannan yana da muhimmanci sosai kuma ya dace da dalilai da dama. Mun faɗi ayoyi guda biyu, fa'alam annahu la ilaha illallah, mun faɗi wala yamlikuna shafa'ata min dunihi illa wala yamlikuna alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Aya guda, aya ta biyu kenan. Sai kuma hadisin da Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabul Iman cikin sahihinsa cewa man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah, wanda ya mutu yana sane. Kaga ilimi aka ce, ilimi kuwa ya ci karo da jahilci. Wanda ya san mene la ilaha illallah kuma ya mutu akan haka, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Shine kamar yana fassara sauran hadisan da suke cewa man qala la ilaha illallah da khalal janna. Kaga ba faɗin kawai ba ne ba, sai hada da ya alam kamar da yake a cikin wannan hadisin. Sharadi na biyu, yan uwana, shine sakankancewa, yaqini. Malamai suna ce masa sakankancewa da Hausa irin ta zaure, Hausan malamanmu, ma'ana tabbatarwa, yankewa, mutum bai ɗar baya kwata baya kwakwanto akan Ingancin ma'anar la ilaha illallah, cewa lallai Allah tabbas shine kaɗai cancanci abota masa, duk wanda ba shi ba ya zama shirme, ya zama shirita. Wannan shine ma'anar tabbatarwa. Wannan ayoyi da dama da hadisai sun tabbatar da wannan abun. Kuma ilimi can da muka faɗa shi ma yana da ma'anar tabbatarwa ɗin, domin ilimi saɓanin kokonto ne, da jahilci da kokonto da zato sun ci karo da ilimi. To amma daɗin daɗawa malamai suke bambanta shi su ƙara faɗinsa saboda ƙarfafawa, kamar inda Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu. Ba wasu ba ne ba mu'minai face waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa kuma ba su yi kokonto ba, ba kwanta ba kokonto, suka amince, suka yi da suka miƙa wuya ga wato ainihin kalmar la ilaha illallah. Wannan su ne mu'minai. A wani hadisi na manzon sallama ina cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa bihima abdun ghairu shakin fihima illa dakhala aljanna. Kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ba wani bawa da zai haɗu da Allah yana mai tabbatarwa da su baya kokwanto face ya shiga aljanna. Kaga shi ma nan ya tabbatar da cewa dole sai in an cire kokwanto. Mai kokwanto galibi sai wanda yake addinin bai wato ainihin ratsa shi ba, yana da wani addinin daban kuma sai ya samu kansa a cikin wani yanayi da tukila dole sai dai ya shiga cikin mutane yana yin addini irin nasu, shine addinin musulunci. To wannan za a iya samun kokonto a zuciyarsa, wanda wannan abu ne kira ne zuwa ga masu da'awa, masu shigo da mutane cikin musulunci. Akwai wanda suke shiga cikin musulunci bayan sun yi karatu, sun yi nazari, sun karaɗe wato ainihin karatuttuka da fannoni daban-daban, sai su gane cewa kai, ashe da gaske addinin musulunci shine kaɗai addini, ashe la ilaha illallah nan gaskiya ce. Kaga wannan ba shi da matsala. In ya zo ya shiga addini dama da cikakken yaƙini da gamsuwa, har ma ya fi wasu musulmin da aka haifa cikin musulunci gamsuwa. Amma akwai wanda yake yanayi ne ya samu kansa, an kewaye shi da addinin nan, Kur'an a shiga addini, a shiga musulunci, ya shiga. To kamata yi irin nan a ci gaba da wato yi musu karatu da sharhi da darasi, a tara ƙarfi. Na san da yawa daga cikin masu da'awar maguzawa da da'awar da suke kiristoci da sauransu suna kukan cewa muna shigo da mutane addini amma ba masu karantar da su. To a taimaka jama'a, du mai iko da mai kwabo da mai sisi da mai ilimin da mai mulki da mai ƙarfi, kowa a taimaka a je a dinga karantar da wani mutane domin addinin ya shiga cikin zuciyarsu, ya zauna, ya tabbata. Allah na ba da labarin wasu daga cikin musulmai a farkon addinin musulunci: qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wasu daga cikin mutanen ƙauye zamanin manzon suka ce amanna, mun imani da Allah. Allah ce kai ce ku ce dai mun miƙa wuya, mana walamma yadkhulu imanu fi qulubikum, tukunna imanin bai tabbata a cikin zukatanku ba. To amma a zahiri dole ne mu karɓe a matsayin musulmi tunda ba mu san zuciya ba. Kaga wannan hukuncin ya keɓanta ga Allah subhanahu wataala. Amma idan mutum bai tabbatar da cewa lallai Allah shine ubangijin gaskiya ba kuma ya mutu akan haka, to kaga idan annabi ya faɗa wanda ya tabbatar da su ya mutu akan haka shine zai shiga aljanna. Kaga wanda ya mutu babu tabbas a zuciyarsa, to babu aljanna kenan ga shi. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka wannan shine sharadi na biyu. Sharadi na uku, alqabul wal inqiyad, a karɓi kalmar hannu biyu, mana a girmama ta, kuma a miƙa wuya, a miƙa ragama zuwa ga abin da kalmar take nunawa. Wasu sun fahimce ta, sun san tana cewa babu wani wanda cancanci abota sai Allah, sun gamsu da cewa lallai kalmar nan gaskiya ce, sun tabbatar da haka. Amma saboda wani girman kai a zuciyarsu ko wani son zuciya, ba za su farar da garaje su miƙa wuya zuwa gare ta ba, sai su dinga ja in ja, ko su tawaye, ko su wato ainihin biris, su ƙi biyuwa, su ƙi janyuwa zuwa ga abin da wannan addinin ya zo da shi. Alhali kuwa Allah Ubangiji ya alaƙanta samun yardarsa da samun tabbatuwa a cikin imani da samun shiga aljanna da miƙa wuya zuwa ga wannan kalmar, shine alqabul wal inqiyad. Allah na cewa cikin suratul Luqman: Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Duk wanda ya miƙa fuskarsa, ma'ana miƙa wuyansa, Laraba sai ce miƙa fuska, mu kuma sai mu ce miƙa wuya. To duk wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, yana mai kyautatawa ga Allah, yana mai biyayya kenan, yana mai koyi da sunnar manzon sallama, Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to wannan ya riko da igiya mai ƙarfi, kulli mai ƙarfi wanda ba zai kwance ba, ba zai warware ba, kuma sai ya kai shi zuwa ga yadda Allah da aljanna Allah subhanahu wataala. Amma Yahudawa fa, ka san su maghdubu alaihim ne, su ba jahilai ba ne ba. Nasara su ne abdallin, batattu, haka wawaye su kaye, ba su san hakikanin abin da ya kamata su yi ba. Shi ko bai hude ya san gaske da ya taki, haka Alkur'ani ya nuna mana. To su Allah yana ba da labarin cewa sun san gaskiyar, sun san manzon Allah sallama, amma ba su yi masu biyayya ba. Wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Sun san gaskiyar ta bayyana a gare su baro-baro, wannan shine wanda aka faɗa a cikin Attaura ko a cikin Injila, aka faɗi siffofinsa, shine zai zama to manzo na ƙarshen zamani. Amma saboda hasada, ba ma shi kaɗai ba, duk mabiyansa ma sai suke fatan a ce ma duk sun koma kafirci, su koma bautar Lata da Uzza ma ya fi musu alkhairi da a ce sun zawo suna bautar Allah, kuma sun san tabbas cewa la ilaha illallah gaskiya ce. Haka wannan girman kai, ko in ce wannan hasada, ita ce ta kai su zuwa ga wannan halakar. Su kuma mutanen Makka, Qurayshawa da sauransu, da Allah yake cewa innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna, suna girman kai, ba su yadda ba. Ba dan sun san ba gaskiya ba, sun san gaskiya ne, amma girman kai ne a ce wai Muhammadu ya zo ya kawo musu wata shiriya wacce su ba su santa ba. To da yawa ana samun irin waɗannan a cikin mutane a yau ma. Mutanen da Allah jarabe su da almajirtaka a hannun Turawa ba tare da sun yi wuƙar gindi da aƙidan musulunci mai kyau ba. Shi kuma Bature, wato ɗan mishan ɗin kenan, na muke cewa ɗan mishan, mishan ɓadda musulmi, ya tara ƙarfinsa sai ya fitar da kai daga cikin addininka, ko baka fita ba to ka samu kokonto. To wannan shine abin da suke musu. Wani shi ya riga ya gamsu da cewa ai yanzu an riga an waye, duniya ta kai wani matsayi na ci gaba da sauransu, saboda haka ba zai iya miƙa wuya zuwa ga wannan abin da aka yi shekara dubu da kaza da suka wuce ba, ba zai iya miƙa wuya zuwa ga wannan abin ba. To kaga nan sai ya samu matsala, imaninsa bai inganta ba saboda bai miƙa wuya ba. Ko da a zahiri yana aiki da addini, amma dai yana ji a zuciyarsa cewa wannan abin bai kamata. Saboda duk abin da zai iya noƙewa ya ƙi sai yi, amma abin da ke publicly ko za a fito a yi sai ya fito ya yi. To Allah abin ya kiyashe mu. Kuma wannan jan kunne ne ga iyaye cewa mutum ya kula inda zai kai ɗansa ya je ya koyi ilimi na zamani ko na addini ma. Da yawa yanzu ana sha'awar a ɗauki yara a ta tura su ƙasashen Turawa da sauran gurare domin samun su karatu. To gaskiya in ba a yi wa yaro cikakken shiri da cikakken tarbiyya ta addini ba, to irin abin da ake zubo musu na shubuhohi da wato ainihin gurɓata tunani yana da yawa, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Sai ka ga ya je ya dawo, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba. Allah abin ya kiyashe mu. An yi haka a da, kowa ya sani a ƙasar Hausa lokacin da Bature ya zo, a cikin mutanen da aka tura ƙasashen waje su China da sauransu, 'yan boko akwai wanda suka sami irin wannan yanayin. To bai kamata kuma za a ƙara mai ta bayan Allah ya nuna mana ilimi yanzu mun gane wannan abun, kuma dinga tura 'ya'yanmu zuwa ko ina ba tare da mun riƙe su mun gama masu tarbiyya ingantacciya ba. Sharaɗi na huɗu, mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah da gaskiya ba da ƙarya ba. Wannan shine sharaɗi na huɗu, domin akwai masu faɗanta da ƙarya, ma'ana zahiri suke faɗinta amma zuciyarsu wato ainihin bata gamsu ba. Wannan su ne munafukai. Su ma dai galibi suna cikin irin wancan mutanen da muka faɗa, sun rasa inda za su yi ne wato ainihin da addinin akwai su. Saboda haka tunda sun gada iyaye da kakanni, sai su nuna cewa sun yadda da wannan abu, amma in sun je cikin kafirai da iyayen gidansu da suka aiko su, sai su dinga nuna musu cewa mu fa muna tare da ku. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ai isgile muke da su, mun raina musu wayo ne, Su sun ɗauka cewa wai mu ma nasu ne, sai su kirawo mu can, a kirawo mu can, a kirawo mu can, amma mu ina, ai mun gamsu wannan addinin nasu gashi nan ne dai. Yaushe za a ce wai in an mutu za a yi wani abu, za a yi kaza? Akwai masu irin wannan tunanin, Allah kiyashe mu. To wannan kalmar la ilaha illallah in zai faɗe ta sau miliyan, to ba ta masa amfani ba, domin kuwa ya karyata Allah Ubangiji madaukakin sarki. Allah kuwa ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah zai wato ainihin ware zare da abawa. Allah zai tantance ne, tantance wanda suke da gaskiya, wanda kuma suke yi da ƙarya. Su ne kuma Allah ke ba da labarin idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullah wa yashhadu innal munafiqina lakadhibun. In munafikai suka zo muka sai su ce ya rasulullah, ya rasulullah, ya rasulullah, mun shaida kai manzon Allah ne. Amma Allah ya san kai manzansa ne, kuma ya san cewa su ƙarya suke yi ba da gaske suke yi ba a cikin zukatansu. To wannan shine sharadi na huɗu. Sharadi na biyar shine al-ikhlas. Al-ikhlas, ikhlasi ma'ana biyu ce. Nan ikhlasi ma'ana ta farko ita ake nufi, shine mutum ya zamanto yana yin addinin da bautar da kalmar la ilaha illallah ga Allah shi shi kaɗai. Ma'ana bautar da la ilaha illallah ta lizumta masa cewa babu wani cancanci a bauta masa sai Allah, to zamanto da gaske Allah kaɗai yake bautar, ba ana gudu ana so duwawu ba, ana masallaci ana coci, ko ana masallaci ana boka. To ba irin wannan ba. Wanda yake da haka to bai ikhlasi ga Allah ba. Shine aya da muka jawo ɗin nan ɗazu, fa'budillaha mukhlishan lahu din ala lillahi dinul khalis. A wancan darasin muka faɗi wannan ayar cewa ku bautawa Allah shi shi kaɗai, ko ikhlasin dukkanin addinin da bautar zuwa gare shi. Addinin gaskiya, ibada gaskiya ba da cancance ta sai shi shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Wani wajen kuma Allah ya faɗa Allah mukhlisin lahu din walau karihal kafirun. Ku kiraye Allah, ku tsarkake kiran gare shi shi kadai, addinin naku duk ku tsarkake zuwa gare shi, ko da ku mushrikai sun ki. Abu Hurairah Allah kare da gare shi tambaye manzon Allah sallama, man as'adun nasi bi shafa'atika ya Rasulullah, wane ne yafi kowa cancanta cetonka, waye zai fi samun rabo a cetonka? Manzon Allah sallama ya ce masa, na zaci bani zai tambaye ni wannan tambayar kafin kai ya Abu Hurairah. As'adun nasi bi shafa'ati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah da ikhlasi, ma'ana da gaske da gaske dan Allah ɗin yake yi, Allah ɗin yake yi wa bautar. Amma wanda zai ce la ilaha illallah kuma ya je ya takure a gindin wani mamaci, musamman mutane akwai masu zuwa su je su takure su ga cewa wani mutum da ya mutu, wani ma mai ran, suna ganin cewa shi ne zai biya musu buƙata ba Allah ba, ko kuma shi ne zai join, shi ne zai haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba ma sa kiran Allah, wai sai su ce wai su ba su ma isa su kira Allah ba, sai dai su kirawo wani Allah, ko matacce ko mai rai, shi za a kirawo, shi zai jona su da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aƙida ce ta mushrikan Makka, kamar da muka faɗa a wancan darasin. Saboda haka wannan kuskure ne, wanda ya haka bai yi ikhlasi ga Allah Maɗaukakin sarki ba, bai tsarkake zuciyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi farar Allah ya yi haka, shi ya haka subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abu ne mai muhimmanci mutane su fahimci wannan abun da gaske. Ko wanda zai ce ya gamsu da Allah na la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma duk abin da ya taso masa tashin hankali akwai wani mutum da ya ajiye a gefe. Kuna an zo an ba ku kuɗi, an ba ku taimako a gina masallaci, a je a zikiri, a yi sallah, bauta wa Allah, a yi itikafi. Amma kuma in buƙatarsa ta taso yana so ya danna wani abu da ya na zalunci kada a tona masa asiri, ko shi yana so ya wabto wani abu, to irin waɗannan sai kuma wata kujera da yake akai ta fara girgidi, to ba zai kuma zuwa ga Allah ba, sai je wajen wani gobe da nisa wanda zai ce a kawo jini, a kawo kaza, a kawo farar saƙa, a kawo irin wannan karikitan.
Ko a ce wata kaza mai kaza, ko a ce wata baƙar kura ko baƙin sa, ko duk ana yi, duk ana yi, kowa ya san da wannan da ake. To yana ganin wannan shine zai cece shi. To inda ya ƙudurce cewa wannan mutumin zai masa abin da to ainihin yake so a matsayin cewa ya isa, ya kaucewa hanyar Allah subhanahu wataala. Ya ɗauki rububiyyan ma Allah, ba ma uluhiyya ba, ya ɗauki rububiyya sarautar Allah ma miƙa wani kenan. Akwai wani mai cutarwa ko wani mai amfanarwa ko wani mai mallaka kenan ba Allah ba subhanahu wataala. Wannan an samu matsala, an warware tauhidi. Allah ya kiyashe mu. Ko mata masu matsaloli, wata kullum tana islamiyya ne ita ake karatu, amma daga mijin ya dan canza mata ko kishiya ko za a mata kishiya, duk sai ta manta da karatun da aka yi mata. Bai halatta a je wajen boka ba, bai halatta a koma zuwa ga Allah kaza kaza, sai a tashi kuma sai a gangan a gargada, sai a tafi wajen malam gobe da nisa. Ya dinga gaya mata sunanta da sunan mijinta da sunan 'ya'yanta, ba ke ce aka miki kaza ba, ba ke ce kaza ba, wai shi ya san gaibu. Sai ya firgita ta, sai ta gamsu da cewa zai iya amfani da ita, zai iya cutar da ita ba tare da yadda Allah ba subhanahu wataala. Wani ma sai ya sa ka kafirta kai tsaye cikin irin wannan mutanen, sai ya nuna maka ma cewa ai ba ma ka je duk ka je ka gama addu'a ba, sai yau za ka zo waje na misali. Ma'ana addu'a ma da ka ji shirme ne, shi yanzu shi zai maka to ainihin maganin abin da ya dame ka. Allah ya kiyashe mu. To ire-iren wannan gaskiya, wannan babu ikhlasi, sharaɗin tauhidi babba ya kauce, babban sharaɗin tauhidi ya kauce daga nan wajen. Kuma ina ƙara faɗi a nan wajen har ila yau cewa neman ceto a wajen wani Allah subhanahu wata'ala shi ma ba ikhlasi ba ne ba ga Allah. Ceto na Allah ne, ceto na Allah ne, shi ne yake bawa wanda ya so ya ceci wanda ya so. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, wa ya isa ya ceto a wajensa in ba da izininsa ba? To tunda shine yake izinin, kuma ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. In dai bayina suka tambaye ka ina ina, ka ce musu ina kusa da su, kuma duk wanda ya kiraye ni zan amsa masa. Ujibu da'watad da'i idza da'an, duk mai kiran da ya kira zan amsa masa. Allah baya buƙatar tsani, Allah ba azzalimi ba ne ba. Kwatankwacin da ake yi wa Allah subhanahu ta'ala cewa sai an bi wasu tsanin nika sannan za a gaya masa buƙata, an mai da Allah sarki irin na duniya. Sai na Umar da adalcin su ya girmama ya faɗaɗa, ƙofofin su ba a buɗe suke ba. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙofarsa ba a buɗe take ba. A zuwa kwankwasa gidansa a kawo masa koke, ya mace ku yanga ta zo ta kama hannunsa a masallaci ta gaya masa buƙatar ta ko kokenta. Mace ta zo gidansa ya sallama ta ce mijinta ya yi mata kaza, a warware mata matsalar ta. Ba shamaki, Allah baya aji shama. Adalai ma cikakku a cikin 'yan adam ba sa aji shamakai a ƙofofinsu, ba protocol. Kai da Allah za ka yi magana kai tsaye subhanahu wa ta'ala. Duk zunubinka Allah za ka roƙa kuma zai biya maka buƙatarka. Kafirai ma Allah ce da ba da suna roƙonsa ba da bai musu abin da su. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, da ba dan kuna kiransa ba, kuna kiransa, kuna kiransa ko da shirman, da Allah Ubangiji bai kula ku ba. Saraka duk abin da mutum yayi na kuskure na laifi, ka ce rabbi ighfirli, Allah ka gafarta mu, rabbi a'inni, Allah ka taimake ni. Ko menene ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana jin ka. Allah alfahari yake yi ma shine amman yujibul mutarra idza da'a. Wane ne wanda yake wato ainihin idan mutum yana cikin kakanika ya kiraye shi zai amsa masa? A ilahun ma Allah, akwai wani Ubangiji abota ba Allah ba wanda yake irin wannan amsa kiran ban da shi? Babu, babu, babu ya rab. Saboda haka kamata duk abin da ya same ka koma zuwa ga Allah. Wannan shine ikhlasi ga Allah. Ka yarda cewa la ilaha illallah, ba abun bauta, ba wanda za a fake, ba wanda za a koma a takure zuwa gare shi a risina a dukufa sai Allah subhanahu wataala. To wannan shine tauhidi, shine ikhlasi ga tauhidin Allah subhanahu wataala. Sabanin haka to wannan dan makullin naka da ake baka na la ilaha illallah ba zai buɗe maka ƙofar aljanna ba. Allah ya kiyashe. Sharadi na shida shine soyayya. Ka so wannan kalmar ta la ilaha illallah, in ka ji ta ka ji daɗi, in ka ga mutum ya faɗe ta ka ƙaunace shi, ka so shi, ka ji wato yana da wani matsayi a cikin zuciyarka. Kowane ne kuma duk ƙazantarsa, duk gazawarsa da kasawarsa, to aƙalla wannan kalmar ta la ilaha illallah ta haɗa ka da shi. Kuma duk gabar da kake da shi, in dai mumini ne, Zamanto ka kullatu da wannan kalmar tasa. Ka ƙi shi saboda yana ƙin ka kan wani abu na duniya, kan siyasa, kan wajen aiki, kan wata mace kuke nema ko wani abu kuke nema. Wannan gaba ce ta duniya. In Allah ya tsarkake zuciyarka gabarin wannan ya fi martaba. Amma ka ji baki ɗaya baka ƙaunarsa, za ka iya kashe shi saboda la ilaha illallah sa misali, saboda yana ce la ilaha illallah za ka iya kashe shi, to wannan ka samu matsala. Ba ka sa la ilaha illallah kenan. Yawwa, saka nan mahabbar da ake nufi shine ka so kalmar, ka so masoyanta, kuma ka ƙi maƙiyanta. Mutum ba zai samu ɗanɗanon imani ba kamar da yake a hadisi, sai ya zamanto Allah da manzansa su suka fi ƙaunatuwa zuwa ga zuciyarsa, kuma sai ya zamanto yana son mutum ba don komai ba sai don Allah subhanahu wa ta'ala. Thalathatu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda ila kufri kama yakrahu an yulqa fi an-nar. Mutum ba zai samu ɗanɗanon imani, imanin sai kammala ba sai ya zamanto ƙaunar Allah da ƙaunar manzon su ne gaba da komai a cikin zuciyarsa. Muna da wato ainihin wani tunani mai kyau game da san manzon Allah sallama, har ma mukan wuce gona da iri. To amma san Allah fa, san Allah yana gaba da san manzon Allah sallama. Duk abin da kake tunani na wani alheri da shi kansa manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam da kake ganin alkhairi ne a gare ka, tabbas alkhairi ne ga dukkanin al'umma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba ma ga musulmi kawai ba, har da kafirai. To amma duk daga ina yake? Shi kansa annabi daga ina yake? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza masakum dhurru fa ilayhi taj'arun. Duk wata ni'ima da za ku samu, za ku gani, za ku riya a kwakwalwarku kuna so, daga ina take? Daga wajen Allah take. Saka idan kana son annabi dan kyansa, dan alherinsa, dan ƙaunar da yake mana, to Allah ne ya bashi wannan abu. Ka so Allah sama da wannan. Ka so Allah subhanahu ta'ala sama da wannan san da kake wa manzon Allah sallama. Ana son manzon Allah ne ma saboda san Allah, dan Allah ya ce a so shi, dan Allah ya ce a ƙaunace shi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka so Allah, ka so manzansa, kuma ka so mumini dan uwanka. Idan ma mutum ya zama zuciyarsa babu san muminai, to akwai ƙatuwar alamar tambaya akan imaninsa. Idan kuma mutum yana son kafirai, to akwai alamar tambaya akan imaninsa. Ba za a ce ya fita daga cikin musulunci ba idan yana son kafiri irin 'yan ƙwallo ko makamantan 'yan bol, ma'ana wannan ba shi ake nufi ba. A'a, ya so shi saboda kafircinsa. Wancan ma shirme ne, ba daidai ba ne ba. Ka so kafiri wanda ka san ya saba wa Allah subhanahu wataala, ba a ci mutum ya kafirta ba, amma kuma imaninsa ya ragu. Kamata ya ce ma'auninka na soyayya ya ta'allaka da la ilaha illallah. Mai san la ilaha illallah, mai yin ta shine naka, mai kinta, mai sukanta, ba kai ba shi. To wannan shine sharaɗi na shida, soyayya da ƙauna ga kalmar la ilaha illallah da kuma ma'abota la ilaha illallah. Wannan sharaɗai guda shida su ne haƙoran makullin la ilaha illallah, su ne haƙoran ɗan kiɗin la ilaha illallah, su ne haƙoran kuban la ilaha illallah. Duk wanda ya wato ainihin samu matsala a cikin wa'annan sharuɗan guda shida, ya zamanto ya san ma'anar la ilaha illallah, ya sakankance da la ilaha illallah, ya karɓi la ilaha illallah, ya miƙa ragama zuwa gare ta, ya yi gaskiya a wajen faɗin la ilaha illallah, ba ƙarya yake mutane ba, ba dungu yake wa mutane ba, ba fuska biyu yake wa mutane ba, ya zamanto ya yi ikhlasi, ya miƙa wa Allah ɗin da ce la ilaha illallah da gaske, Allah kaɗai yake bautawa, ba biye-biye, ba biye-biye, Allah kaɗai ya yarda shi ne abin bautawa ɗin da gaskiya. Ya yarda Allah yana kusa da shi, yana jinsa kuma yana ƙaunarsa. Wajensa yake komawa a neman tsari, a neman ceto, a neman biyan buƙata, a neman arziki, a neman haihuwa. Na ji mutum yana cewa ya Rasulullah, ya manzan Allah, ina cikin matsala, ya manzan Allah ka buɗa mun, ka azurta ni, wani abu makamancin haka. Ya je ziyara, ina bayansa.
Na ce bawan Allah, manzon Allah sallama baya ba da arziki, Allah ne yake ba da arziki. Fabtahu inda Allahi rizq, ko nema arziki a wajen Allah shi kadai. Manzon Allah sallama ya zo ya isar da saƙo, ya koya mana addini, ya kuma koya mana yadda ake addu'a, amma bai koya mana wannan abun ba. Shi ma bawa ne yake ga Allah, baya mallaka amfani da cutarwa ga kowa sai abin da Allah Ubangiji ya kasa ya bashi. To ka nema a wajen Allah, wannan shine fabtahu inda Allah rizqa din. Kuma mutum ya zamanto yana san la ilaha illallah, yana san ma'abuta la ilaha illallah, yana san Allah, yana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuma san masoya Allah da masoya manzon Allah sallama. Wannan shine cikakken mabuɗin da zai buɗe ƙofa aljanna. Mutum ce la ilaha illallah ya shiga aljanna. Wasu bayan Allah sau ɗaya suka faɗa la ilaha illallah a rayuwarsu. Kamar wani sahabi da ya faɗi kalmar shahada, yana karɓan musulunci, ya ce yanzu nan in naje aka huda nan aka abu ya fito daga nan shikenan na zama dan aljanna. Aka ce shikenan. Ya shiga ko yana sara, baya fargaba. Mai fargaba shi nan da yake tsoron in ta kwabe me zai faru, shi baya fargaba. Ya shiga kaiwa yake ana kawo masa har aka huda masa nan ɗin ko abin ya fita daga can, ya faɗi ya tafi wajen ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ce wannan mutum ne da ya ce kaza, to ku ce da ɗan aljanna ne, saboda kalma ɗaya da ya faɗa sau ɗaya da Allah lokacin ya shige ji kuma aka kashe shi, kuma ya zama ɗan aljanna cikakke. Saka maimaita ta da yawa ƙarin daraja ne, amma sai an faɗi da gaskiya, sai an cika sharaɗanta sannan za ta yi amfani. Wani wajen annabi ya ce man mata wa huwa ya'lam, wani wajen ya ce ghaira shakin fihima, babu kokonto a ciki, da ire-iren wannan abubuwa. Saboda ba faɗan kalman ne kaɗai aiki ba, faɗan kalma aiki ne. Wani ce la ilaha illallah, zuciyarsa za ta tsarga da imani ga Allah in ya san ma'anarta, ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala da ma'anarta, to wannan shine amfanin faɗarta. Amma ba mutum ya ta maimaitawa bai san ma'anarta ba. Dan Allah jama'a masu da'awa, malamai, a dinga gaya mutane ma'anar la ilaha illallah. Da yawa sai a dinga cewa a je akwai mutane sallah. To ai kafin sallah akwai tauhidi. Tauhidin nan akwai mutanen da da yawa ba su san ma'anarsa ba. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ba a mata wani lokacin ba a mata la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah. Na tambayi wata baiwar Allah cikin hira, ce ku dattijai ne, ku tsofaffi ne, na san da kun yi karatu, me ku karanta a da? Ta ce a la ina ma'anar lama. Na ce to me la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ta ce a Allah shine abin bauta, Muhammadu kuma shine mataimakinsa. Na ce a mataimaki shine Rasulullah din? Ta ce to me ma'anarsa? Ta ce mata haba bai Allah, ai Allah ba shi da mataimaki. Ta ce to wazirin Allah. Na ce to me mataimaki da wazirin? Ai duk ma'ana ɗaya ne. Sannan na zauna ne mata bayani dalla dalla kan amana. Kuma mace ce babba ta tsufa a cikin musulunci, kaga ta tsoro irin wannan abu. Aikin ka ne kai mai da'awa, aikin ka ne kai mai karantarwa, ka dinga gaya mutane me ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma duk lokacin da aka taru a cikin mutane aka yi karatu ɗaya, biyu, uku, a gaya wa mutane me ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, su santa, su amince da ita. Kuma a dinga gaya mutane darussan da su warware musu wasu kullace-kullace na bature da ƙwalla a cikin ƙwaƙwalansu, cewa wannan addinin addini ne na koma baya, wannan addinin wani abu ne da ake kurin dan rufa-rufa dan a sa mutane su yi alheri, amma ba wai gaskiya bane ba, tabbas tabbas in an mutu za a je akwai wuta akwai aljanna. Wasu duk haka suke ganin abun kamar wani wasan kwaikwayo ne ake mutane don a sa su yi aikin alheri. Akwai wannan aƙidar a cikin masu karatu irin na zamani wanda ba su yi gindi da karatun addini ba. In mutum ya samu kyakkyawan shiri na tarbiyyar musulunci, to ko ina ya je ya yi karatu Allah da sai dai shi ya shigo da wani cikin addini, ba dai shi a ja shi ba. Amma aka samu matsala, yaro tun farko bai samu cikakkiyar tarbiyya ta addini ba, bai zauna a gaban malamai ba, ya fahimci addinin, ya fahimci me tauhidi, to in ya tafi akwai tsoro a kansa, sai je an je garin gyaran ido, garin gyaran gida, sai a je a rasa ido baki da Allah ubangiji ya kiyashe mu. Abu na ƙarshe a wannan darasin da nake so in faɗakar shine cewa ka sani cewa duk wani saɓo yana rage wa la ilaha illallah ƙarfinta. Duk wani saɓo yana rage wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙarfi a cikin zuciyar ɗan adam. Domin ma'anar la ilaha illallah shine cikakken miƙa wuya, submission, saranda baki ɗaya zuwa ga Allah. To kana yin saɓo kamar kana Denying, kana inkarin wannan abin da ka faɗa cewa Allah shi ne ke cancanci bauta. Ka doje a can, ka kauce a can, ka zille a can, ka zame a can, duk ka tuttuje gonar dokokin Allah subhanahu ta'ala, ka bi kan kunyar da aka sa, wato duk ka tattake ta, ka yi dama dama da ita. To ina zancen girmamawa, ina zancen imani cewa Allah shine kada abin bauta da gaskiya? Wannan yana rage wa mutum ƙarfin tauhidinsa. To kuma duk sabo haka yake, duk sabo haka yake, kana yi yana rage maka imaninka, kana yi yana rage maka imaninka. Saboda haka idan ka samu matsala irin wannan, sai kai sauri ka yi irin abin da masu yake cewa wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha. Da ka yi mummunan aiki, to ya ƙoƙari kuma ka samu wani kyakkyawa ka lulluɓe shi wannan mummuna, ka gyara kunyar da ka tattuje din, ka gyara ta ta miƙe, kuma ka je ka samu wani irin ka zo ka ƙara dasawa a wajen, ko kuma ka samu ruwa ka bata domin ta yabanya ta kyau ta tashi. In kai haka, to sai ta goge maka wancan laifin da kai. Saboda ka dan uwana, la ilaha illallah mabuɗin aljanna ce. La ilaha illallah sai biki ta shiga aljanna. La ilaha illallah shine tushen da'awar manzannin Allah. La ilaha illallah ita ce musulunci baki ɗaya. Ka riƙe ta da kyau, ka fahimce ta, ka yi aiki da ita, ka ba ta kariya. Kuma in ka samu matsala, to kai sauri ka gyara. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ka sani ta ba abin da ba wani cancanci abota masa sai Allah, kuma ka nemi gafarar zunubinka. Saboda haka kai sauri ka gyara, ka nemi gafara, sai Allah Ubangiji ya gafarta maka. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa mafiya ɗaukaka. Muna roƙonsa da dukkanin abin da yake buƙata ko yake sha'awa a cikin ayyukanmu. Ya Allah Ubangiji, mun miƙa su gare ka domin ka karɓi ayyukanmu, domin ka gafarta mana zunubanmu, domin ka sa aljanna ce makomanmu. Abin da ake ciki kuma na takura da matsala a ƙasashen musulmi a ko'ina, Allah Ubangiji ya yaye mana, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Allah Ubangiji, wanda suka mutu a cikin irin wannan fitintunu da ake yi, ake ta karkashe musulmi, Allah Ubangiji ya sa shahidai ne. Wanda su kuma suka rage, Allah ƙarfe su tabbatar da su akan addininsa. Wanda kuma su fada a ciki ba, Allah Ubangiji ya kiyaye sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙarasa da mu a wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tare da godiya gidan TV na Wisal da wanda suke hidima a gare shi, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Wassalamu alaikum.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.